Saurare ni mana.
Wannan saurare ka.
Ya muna magana za ka fito. Duk ya da kai kenan da Allah. Ka yi haƙuri ka zauna kuɗin nan. Kai ka dan kayi wannan sana'an, kayi wannan, kayi wannan. Baka samu ba, baka tunanin cewa kana iya samun gaba.
Wani gaba? Shekara nawa ne a Legas ɗin? Shekara kusan 24. Kuma babu gaskiya ba, ka ce in ci gaba da zama? Na riƙe da Allah arewa zan koma. Shi yasa ni ce ba, na ce baka ni ba zan buɗe gidan karuwan nan ba. Ka ce buɗe gashi yanzu wata biyar ta kama ni. Na fito daga Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Yawwa.
Wai Me yake faruwa ne?
Gane da ka zo. Wai arewa zai koma.
Arewa?
Eh.
Kai me za ka yi arewa jahilin malami?
To ya ba zan je canza sana'a ba. Shekara nawa a Legas ɗin? Shekara kusan 20 da nawa. Ban yi kuɗi ba. Na yi soro, na yi tuwo tuwo, na yi riwa da kwai. Ba abin da ban yi ba. Ku ce wai in zauna.
To yanzu in banda abunka, kai duk halin da arewa take ciki kai baka taɓa jin labari ba, ka jin labari halin da arewa take ciki.
Kyale shi.
Me za ka je
In ya je da kanshi zai dawo.
Ai mahaifata ce haka nan zan koma.
Kakka mance fa arewa kidnapping. Arewa meye wace tsiya ce, wace tsiya ce. Me za ka yi arewa? Ka zauna a kudu da Allah.
Ga talauci.
Arewa.
Ga talauci. Da za a kama ni ma ta bani abincin cin ya fi mun sauƙi.
Duka suke.
Duka.
Wallahi duka suke. Wai da ma abinci suke ba da.
A ga ma abinci suke bayarwa. Ai ba ta ba da abinci.
Kun ga na rantse da Allah an kuka na ƙara zama a kudu. Sai da gawata wallahi arewa zan yi.
A'a kaga ka zauna a kuɗin nan.
Baya jin shawara.
Ka zauna a kuɗin nan.
Baya jin shawara. Duk
Za mu yi tunanin wata sana'a za ka yi.
Kullum sai na baka
Wacce ce ban yi ba? Wacce ce ban yi ba? Sai ka ce yaƙi.
Za mu nemo ma canjin.
Wanda abin ka gagaruwa nan?
A can na yi. A can na yi.
A can?
Eh, ni kun ga
Ba, kaga. Kaga.
Ai rabu da shi.
Ka zo mu neman ma harkar canji.
Ai ba zai taɓa yadda ba ko me za ka faɗa ne. Ko me za ka faɗa Gare shi.
Taurin kan buran uwa.
Ai tun da ya kiyasta zai tafi ya tafi.
To ka bari.
Da kanshi zai dawo.
Abawa! Lokacin ne kuma in ya ƙara zaman mu a ɗaki Allah ya tsine mu.
Da gaskiya.
Ba zai zauna mu a ɗaki Ina kai?
ba. Rabu da shi. To zan je sabon kasuwa ne.
Kai akwai mai bi na bashi.
Allah kasuwa.
wallahi ni barin je tsohuwar Yawa.
Ba ni barin lallaba.
Yayi baki yana shane ina ganin idanuwa na a cikin ram.
Insha Allah, ai mu special muke.
Na zan ta. Gani.
A bisa duka alamu mai aikin da ya san kan aikin shi. Haka tun da jikin da
Gaskiya ne ai.
Yanzu ka da maka ce mun duk da wannan aikin ka sai wannan mashin.
Insha Allah, ai ina ji a cikin shekarar nan na fara ga iyali kuma ga mashin.
Kuma ka san ko nawa ake sai da wannan mashin? Kai 500,000 ba.
Eh, ko da bai ƙarasa ba kaɗan ne.
Yau bai kai ba, malam bai kai ba. 300. Ko ba haka ba?
Kai.
Da gida. Wanda gaske wannan mashin da wannan sana'a ka sai da.
Insha Allah, ai ina ji a cikin shekarar nan na fara.
A cikin shekarar
Ga mashin ga kuma iyali.
Amma kai sa'a gaskiya.
Wallahi.
Da kure za ka fara sana'a nan.
Gaskiya. Hanya na. Kai ƙarya ne. Ko ta yi ke ba da tafiya.
Kaga fa ya iya fa abin nan.
To malam bismillah.
Na shi a hanya na ai ba zan ce na.
Nawa ne?
50 ce kawai ba yawa.
Kai? Da 50 50 ka tara ka sai wannan abu?
Insha Allah.
Ka dala wala riƙe riƙe ka aba ko wannan kayan na Banka sai mun bashi.
To na gode.
Yana hawa ba shi ɗin nan.
Alƙur'an an bashi.
Ya bi ni kuɗi ya.
A ya kuɗi mana je baka sai da mota. Je baka sai da mota.
Ka ga
Amma ina ka buƙata.
Ka dawo ya je da sai da mota. Da idan kuna kan motar. Ka.
Ni ranar nan wara so ka kai ni wajen wata abun da dina wata.
Har yanzu kana nan da
Yawa mai da gida. Yawa.
Barka dai.
Malam.
Ina wuni? Ina gajiya? Da da mata tambaya ce zan yi.
Oke ina jin.
Na tsaya ina fitsari. Na zuwa ta bidiyar kuke yi.
Eh.
To, tsakani da Allah, kuma me sana'a ka? Ko da shi sana'a ka?
Ban da renin hankali ka gani ina kan sana'ata ina kan aiki. Ni tunani ma nake ko za ka ban wanke ma da.
Na ban yi musu ba saboda na ga kana yi kuma ga sabon mashin. Ga shi da ka fito tsaf.
Eh.
Ka sha yadi.
To ai Sana'an ne Allah ya albarkace ta.
Shi ne nace to na yi mamaki.
Har na mallaka mashin kuma ga iyali.
Hada mata?
Insha Allah.
Ku ci maburan ba. Allah malam shi ka fara.
Dududu cikin shekaran nan na fara.
Shekara?
Zuwa na ma ban ma daɗe da shi ban shekara a garin nan ba.
Baka shekara ba?
Insha Allah. Malam sai an jima.
Allah. Shekara Shekara 7 ni na sana'a. Kai karuwa ko 4,000 ba haɗa ba. Polish. Na rantse da Allah ita zan koma. Mai ruwa, mai ruwa. Ya sana'a? Ana ta yi.
Hello?
Ya, za a koma wurin ruwan ne?
Ya aka yi?
To da Allah ina zuwa, kama mun guri.
Eh?
Ina kama mun guri.
Da Allah mota na ba ka bar min shi wurin kawo shi tun ɗazu na ce kawo mota kuma ka tsaya kana ta abin nan. Ka bar ni na ta tafiya da kafa. Da Allah kawo motar nan, ka san ban son barinta a hannun 'yan kawo shi wallahi. To yi sauri, ina nan ka same ni inda nake zama in ci abinci.
Ina wuni?
Lafiya, ya kake?
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Barka dai.
Yawwa.
Yawwa. Na kamar kan kumba kake ko?
Ba ma kama bane, haka yake, za a yanke ma ne?
Saboda Allah, tsakaninka da Allah, yin kan kumba kake.
Yo, in bayan kan kumba nake ba, wannan hoto nake da shi.
Babban waya ce a hannunka.
Gidan ka
Na ni ko batir ban da shi. Ko batirin Nokia ban da shi.
Ko batir baka da shi?
Amma dan Allah dan Allah malam, ba wata sana'a da kake sayan kan kumba?
Wallahi ita kenan sana'a.
Na ji kana waya akan mota.
Kwarai kuwa, motoci na biyu ma, na saya mata ta ɗaya, na sai ɗaya.
Saboda Allah. Da kuɗin kan kumba?
Yaya, me faru? Eh?
Shekara ta 7. Tun da na baro Lagos.
Eh.
Na dawo arewa.
Eh.
Na kama sana'a ta fi 30. Babu wadanda samu kuɗi a ciki. Amma na ga wayan kan kumba kake. Da zuwa wuce mai polish. Na ga yana shi ma da mashin sabuwa. Kai ma kan kumba har mota gare ka.
Ci gaba da haƙuri ba
Ana kuje samu asiri dan Allah. Dan Annabi. Eh?
Ci gaba da haƙuri.
Ana ake muku asiri.
Godiyar Allah ce.
Godiyar Allah.
Eh, Ci gaba da godiya, za ka gani.
Tsakaninka da Allah. Kutuma kura uba. Na rantse da Allah ba zan yadda ba. Na da Allah tsina mu albarka. Wallahi ma police zan koma.
Babu yadda za a ce mu daga mu harkar nan kafa.
Gaskiya ba zai yi ba.
Saboda harkar nan tana kawo kuɗi iya kuɗi.
Kana ma magana.
Shi ne kawai, ko ba haka ba?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Kawai. Ya rana?
A rana fa ga yanan mun sai ta aiki.
Ina barka ne.
Yawwa.
To malam da Allah, taimako nake nema. Amma ba na kuɗi ba.
To ana sa irin wanda za mu iya ne.
Yawwa, alhamdulillah. Da Allah ko da wani gidan drama nan kusa ta wannan yankin?
Gidan drama?
Eh.
To ai gidan drama ba Allah mu ne gidan drama.
Saboda Allah.
Kwarai kuwa, ita gidan drama.
La ilaha illallah. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya ƙoƙari?
Lafiya kalau.
Madalla.
Yawwa.
Kai, wani ma dan tsohon dan wasa ne.
Dan wasa.
Na yi solo a Lagos.
Allah.
Wallahi tallahi. Na sana'o'i iri iri. Babu wanda ban yi ba. Kuɗi ne ban yi ba kawai. Na ce bari in dawo arewa in jarraba. Na yi tuwo tuwo, na yi doya da kwai. Na yi solo. Na yi wasa da kura, na yi wasa da biri. Amma a ce kule.
Kai kadai.
Wallahi tallahi. Nan kasan kada kuma do.
Kwarai kuwa. Na riƙe gidan wasa a nan ƙasa.
Nan kasan kada kuma do.
Kwarai kuwa.
Na wasanni.
Allah.
Wallahi tallahi.
To ai faɗuwa ta zo daidai zama ba.
Ni na ciro ma ai.
Kai na ciro ma?
Ni na ciro ma. Wallahi tallahi.
Assalamu alaikum.
Yawa. Allah taimakon nan ke nema shi ne.
Eh.
Ko za a taimaka ɗauke ni.
Kakka damu. Ka zo gidanta.
Yawa.
To amma menene matsala?
Eh.
Zai iya yiwuwa yanzu ka ga ba mu san ka ba. Ba mu taɓa ganin ka ba.
Eh, ƙwarai. Kwarai.
Ba mu san daga ina ka fito ba.
Eh.
Mu kuma harkar mu ne harkar gidan draman nan.
Haka ne.
To ya kasance ko mu zo mu sauke ka mu baka masauki.
Eh.
Ya zo ya kasance kuma ka mana cutar da bai kamata ba, ka tashi ka warewa ka.
Oh.
To ka ga abin da muke gudu kenan.
Ana Allah ya raba da wannan. Ba na ƙarya, ba na ɓoye ɓoye. Wallahi talla zai riƙe amana. Kuma ni zan gaya muku gaskiya abin da ya sa na gudu daga Lagos.
Eh.
Biya ɗaya na yi.
Sauti daga Arewa.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa, wato ingantattu masu kyau, waɗanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza. Kamar wannan. Idan ka yi amfani da wannan, zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi, musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki ko wanda yake sa ƙurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani ne ta ɓangaren ulcer, ko da chronic ce ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka.
Sa'an nan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi, zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi. A daidai lokacin da ka sha, da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya, ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu, ga su a cikin nan. Suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su, da yardar Allah idan har kana tare da iyalinka, to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah, kuma za a dace, za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka. A duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake, za a aika maka da shi